Wallahi tallahi billahi, duk gwamnan da aka yi jihar Zamfara ba a samu gwamnan da ya nuna da gaske shi ya taho kan maganar tsaro ba irin mai daraja gwamna. Kuma wannan sasanci da ya ƙi yarda da shi, mai daraja gwamna ya yi hangen nesa, domin yau sasancin nan da ya ƙi yarda da shi ya zama alkhairi. Yau gashi 'yan ta'adda da kansu suna kwashe kayan suna barin jihar Zamfara. Yau mai daraja gwamna ya yi tsaye-tsayen daka sai an kawo mu al'ummar jihar Zamfara tsaro.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a ko.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Kuma kullum muna ƙarawa Allah godiya ga soyayyar da al'umma ke nuna mana jihar Zamfara a dalilin mai daraja Gamjin Gusau kuma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dauda Lawal Dare, mai adalci mai niyyar adalci. Da farko, kamar yadda na saba, zan fara girgiza ga waɗanda ke nuna ma sarkin yaƙi ƙauna irin Alhaji Buhari a Ilyasu Mai Jega, da irin su Kwamishina Ahmed Yandi, da irin su Kwamishina Manir Haidara, da irin su Alhaji Tsalha Mendes, da irin su Tafi da Maru Muradon, alhamdulillahi, da sauran mutanen karkara da ke yawan kirana ta waya suna nuna jinjinar su ga abin da nake faɗa ta mai daraja gwamna. To yau na ji daɗi da Allah ya ƙaddari na haɗu da Hajiya Rabi. Dama tun da na zo Zamfara, shiri na na farko, in ba ku manta ba, da su muka fara shiri a gidan TV. A Hajiya Rabi jajirtatta ce wadda da ƙaddara tasa tsohuwar gwamnati ta anshi gwamnati jihar nan, to ɗayan biyu, ko dai yanzu ba ta Zamfara, ko da tana Zamfara tana cikin kunci kuma ba ta ga aikinta, domin ta nuna ƙaunarta da soyayyarta gaba gaɗi ga mai daraja gwamna. Ba ta ɓoye soyayyarta ba, ta nuna ƙarara, kuma a matsayinta malama ta makaranta ta sai da rayuwarta da aikinta domin hangenta mai daraja gwamna in ya zo jihar Zamfara za su samu sauƙin rayuwa. To alhamdulillahi, ta yi hange na ƙwarai, domin yau mai daraja gwamna abubuwan da ya kawo a jihar Zamfara sai ka yi tunani ko shi ina faɗa kamar aljani. Ko da ya anshi jihar Zamfara, muna faɗi muna ƙara faɗi, ya anshi ta cikin tsiya, an kwashe komai. To yau babban farin ciki na farko, masu aikin hajji waɗanda suka biya kuɗi na waccan shekara da ta wuce lokacin tsohon gwamnati ba su samu tahiya ba. Tsohon gwamnati ta kwashe kuɗin alhazai tas, ba ta bar ko naira ba, ta gudu da su. Aka waye gari jiya wani ke ɗaga waya ya kira ni, ya ce, "Sarkin yaƙi, kawa mai daraja gwamna godiya, ubana yana cikin waɗanda suka biya wancan kuɗaɗe, mu har mun bar mu Allah, domin mu APC muka yi, ba mu da ikon da za mu yi magana, amma mai daraja gwamna ya biya alhazan nan kuɗin su kan kurkan kusu, ya nemi kuɗin ya biya, ya ba da dama a biya kowa wanda ke iya cikawa ya tayi aikin hajji ya cika, wanda bai cika an ba shi dama take yanke a mai da mai kuɗin shi." Kaga wannan adalci ne ga gwamna ya wa mutum irin wannan wanda bai ci ba, ba a ci da shi ba, bai san an yi ba. Na biyu, yau a cikin jihar Zamfara, ko da gwamnatin ta zo, ruwa sun koma kamar zinari, babu su babu labarin su. Yau na zagaya jihar Zamfara, ruwa sun koma tarihi. Na uku, hanyoyin jihar Zamfara da kasan zaka je Legas, ramu da duwatsu, yau an waye gari jihar Zamfara ta koma Dunlop. Na huɗu, ƙananan hukumomi 14 babu inda mai daraja gwamna hannun shi bai kai ba. Banda rabon taki, banda rabon iri, banda rabon injin, an koma ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma za a gina asibitoci, a kai magani saboda talaka. Za a gina makarantun ne, a gyara makarantun ne saboda 'ya'yan talaka. Wannan ɓangaren ilimi ina tare da wadda gidan ilimi. Na biyar, mai daraja gwamna, wallahi tallahi billahi, duk gwamnan da aka yi jihar Zamfara ba a samu gwamnan da ya nuna da gaske shi ya taho kan maganar tsaro ba irin mai daraja gwamna. Kuma wannan sasanci da ya ƙi yarda da shi, mai daraja gwamna ya yi hangen nesa, domin yau sasancin nan da ya ƙi yarda da shi ya zama alkhairi. Yau gashi 'yan ta'adda da kansu suna kwashe kayan suna barin jihar Zamfara. Yau mai daraja gwamna ya yi tsaye-tsayen daka sai an kawo mu al'ummar jihar Zamfara tsaro.
To kaga ko yaushe ina faɗi ga ɗan Zamfara, ko tsaro ya samu, wallahi ya gode ma Allah. Muna da labarin lokacin da ɗan Zamfara bai iya bacci, bai iya, duk da rana baka iya zama cikin ƙauyen ku.
Sarki Yaƙi, na ji a kowane lokaci kana iya ƙoƙarin ka na bayyana waɗansu ayyuka da Gamjin Gusau yake gabatarwa a wannan jiha. Shin kai matsayin ka wanda ka hito daga wata jiha, ya aka yi haka shiga lungu da saƙuna ka gano cewa mai daraja gwamna yana waɗanda ayyuka?
Alhamdulillah, yau shigowa ta Zamfara, inda na shiga na ɗauko hotunan ayyukan mai daraja gwamna, ko shi in ya gane sai ya yi mamaki. Kuma wallahi azim duk Zamfara ba mai tura min bidiyo ko hoton mai girma gwamna ya aiki wuri kaza. Duk aikin da haga na ɗauko nake ɗauko shi da hannuna. Domin zan baka wani misali kaɗan daga ciki, duk wanda ya san local government ta cikin garin Gusau ya san yadda take da. Yanzu duk wannan gine-gine hawa mai daraja gwamna ake yin shi. Kowace local government, ƙaramar hukuma, haka yanzu ake son a mai da ƙananan hukumomin jihar Zamfara kamar Ingila. To idan muna ɗauko irin waɗannan, su ne hujjojin da za su ba mu je mu nuna mu duniya wanda mun yi kaɗan.
To kai Sarki Yaƙi, shin wa ka ɗauka nauyin ka ka je ka ɗauko ga ayyuka wurare daban-daban a ita wannan jiha?
Wallahi duk jihar Zamfara ba mai ɗaukan nauyina in ta ɗauko ina abubuwa, soyayya da ƙauna ta mai daraja gwamna.
To dama ka san hayar ko ne gari?
A ai ka san a gari idan ka zo kuma ya kasance mutumin arziki kake tare da shi kake yabo, mutanen arziki ko shi ƙoƙari suke zo su same ka, kuma ko shi mutanen arziki nuna ma za su yi haske ga abin da ma baka sani ba. Misali, yanzu na je local government kusan shidda cikin garin nan, ƙauyukan garin nan, babu wanda ya san naje, kun ba wanda ya invite ɗina. Na ɗauko abubuwa da dama wanda in na buɗe su, idan da zan buɗe su nan za a mamaki wa ina sarkin yake ke samu ina abubuwa. Ka san in za ka yi magana maganin adawa, to ka nuna evidence. In baka da evidence, ko ka faɗi an yi abu, shirme ne. Amma in ka ce an yi, mutum ya ce ƙarya ne, sai ka buɗe mishi evidence. Eh, ka san ita rayuwa ta duniya, duk sanda kake soyayyar mutum, makaho ne kai. Soyayya tana sa ka zama makaho. Soyayyar mai daraja gwamna tana sa in yi ko shekara guda ne ina abubuwa na, amma baka da wani mutum wanda za a ce shi ke ɗaukan nauyin sarkin yaƙi. Akwai wani wanda nake so in yaba, amma ya hana in faɗi sunan shi, wanda shi ne mutumin farko wanda wallahi ina wurin nan ya ɗaga waya ya kira da ce, "Sarkin yaƙi, na yi ma alƙawari ni zan baka mota." Kuma shi wannan ɗin wanda wannan alƙawari sananne ne jihar Zamfara, jajirtaccen ɗan siyasa ne, ya sanya takara ya ci zaɓe, ya sanya takara huɗu, domin ya taɓa yin ɗan majalisa shekara 12, kuma ya taho tsoho gwamnati ta yi juyin duniya ya tafiya da ita har muƙami an bashi, amma ya rubuta da zani ya ce bai da buƙatar muƙamin saboda soyayya ta yi da madaraja gwamna. To kaga irin wannan ni na faɗa yau duk wanda yanzu kamar Malama Rabi, ai soyayya da ta gwada min don madaraja gwamna ne, ba ta sani ba, ban taɓa yanzu kana kashe ban san gidanta ba, amma soyayya da nake wa mai daraja gwamna jin take kamar ta haɗe ni. Yau in ta mallaki biliyan, na tabbata na ɗaukar ta ba sarkin yaƙi dalilin mai daraja gwamna.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wanga lokaci, kuma ina jinjina mai girma ga sarkin yaƙi. Wallahi ban san sarkin yaƙi ba, ban taɓa waya da shi ba sai da ya zo jihar ga ta Zamfara. Muhwari program ɗine na kalla, ni ga irin gashi baƙo ya taso daga wata jiha, soyayya ɗaya mai girma gwamnan mu shi yasa ɗai ni yi duk da zan yi ni samu lambar wayar shi, ni kira shi ina mai godiya irin soyayyar da ya nuna ma mai gidanmu, gwamnan mu kuma na jihar Zamfara, jajirtacce. Wannan soyayya ita ta sani kula da sarkin yaƙi, kuma haɗuwar mu da shi wallahi gwargwado na lura da shi mutum ne mai adalci, mai mutunci. Yana ɗai kuma na tabbatar da tsakani da Allah ya kasan gwamnan mu. Don akwai wasu interview da ni yi da shi a kaikaice a matsayina na malama ta makaranta. A matsayina na yi siyasar mai girma gwamna tun G8, tun G8, tun ƙato bayan ƙato ga sara ka gana addaci Sambo Secondary School an kai mun kan Dauda. Don mi kuduro ne da zaman da ya kai da mu, irin jawabai ne a matsayina na malama. In yana magana ai hankali da tunani na ka kwantarwa in saurari menene niyar shi, ba abun da ya gai ba, ina tunani ina tace maganganuwan gwamna. To daga wannan lokacin zaman da muka yi da shi ya muna mitin, na fahimci wanga mutumi in Allah ya bashi jihar ka ta Zamfara za mu ji daɗi ne. To yana ɗaya da soyayyar da ni yi tsaye, ni nuna ni yi tsaye tsayin da kakan mai girma gwamna, na siye da rayuwata, na siye da kwafata ta aiki don ita an rayuwata. Yanzu level 14 nake ga aiki, amma wallahi ko da zan rasa aiki na kan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, na ɗauki wannan ƙaddara ba don komi ba, don kishin jihanmu da al'ummanmu. Kamar student ɗinmu, student a ce shekara 4.
Kayan can Hajiya, a matsayinki na malama ta makaranta, shin kin gamsu da matakan da ita gwamnati ka ɗauka na inganta harkar ilimi?
A ƙwarai da gaske, dole in inganta. Ga WAEC da NECO, shekara 4 ana zauna WAEC da NECO ba mu da result. Amma yanzu duk bashin da ya baya da an ka biyo shekara nawa da ta wuce, shekara 8, wallahi mai girma gwamna ya biya shi. Ni ce shahida, saboda yanzu yara na zuwa suna an hadda certificate original na result ɗinsu.
Ba duka aka gaba tunda akwai WAEC ko?
Babu bashi yanzu dai jihar ga ta Zamfara babu bashin WAEC da NECO, duk an biya, sai wanga da za mu yi. Don yanzu an buɗe portal har mun gama. Sannan yanzu matasanmu akwai waɗanda sun shiga wata hanya sanadin ba su wuce makaranta ba, ba su da result. Sannan gaba ɗaya akwai yanzu student ɗinmu da sun rage. Don mi ganin suka yi tun da ba a biyan WAEC da NECO ko sun yi jarabawa aikin banza ce. Duk sun tafiya su gaba ɗaya sun bar karatu. Amma yanzu darajar wagga gwamnati, wallahi duk yaro wani in ya dawo an cire sunan shi ga rijista. Sai mun yi bincike rijista SS1 za mu tabbata ashe student ɗinmu ne. Ya bar zuwa saboda ni yanzu ya ga gwamna yana biyan WAEC da NECO. To da karatun yana son ya lalace saboda ni ba a biya.
Amma Hajiya, kina ganin har yanzu ai ana nan gidan jiya, tunda akwai harka ta ciyar da ɗalibai wadda can gwamnatocin ba suna yi, ita kuma gwamnati ai bata mai.
Yaushe kwamiti ya zo ba a daɗe ba, cikin wanga satin week ɗin da ya wuce kwamiti ya an turo suna nan suna bincike kan batun feeding na yara. Mu wallahi ko bai yi feeding ba muna son yayi, amma alhamdulillah wanga gwamnan namu saboda WAEC da NECO ko ba shi an ba a ci ba a ci ba ba a ci ba a sha ba, yara sun kai karatu. Balle yanzu matsalan mu ga education guda ce, rashin biyan WAEC da NECO.
To amma Hajiya, duk da yake an magance waɗannan matsaloli, kuma ma'aikatan gwamnati ina ganin kawai har yanzu ana nan ba wani ci gaba.
A'a, wallahi mu ma'aikatan gwamnati alhamdulillah, saboda yanzu before 30 an biya mu albashin mu. Matsalan ma'aikaci.
To amma akwai ƙarin da aka yi ta magana.
Kai, alhamdulillah, ai mu mun ji daɗi. Citidit kaga albashin ka sai da mai 20,000, mai 18,000, mai 30,000. Citidit mun kaga alert, wallahi mai girma gwamna ya muna.
Mai girma sarki yaƙi, kaji a Hajiya a cikin bayanin ta, wato Hajiya Rabi Umar Tudun Wada, a cikin jawabanta irin da ta jinjina matsayinta na wadda ta san ɓangare na ilimi wadda ɓangaren take. To kai idan muka dawo a ɓangaren harkar ga ta tituna, wanda duk wanda ya shigo cikin garin Gusau zai ga ko ina an bi wannan gari na Gusau, babban birnin jihar Zamfara, duk an buɗa shi, an sabunta shi, an ƙawata shi da tituna da kuma sauran sololi na haska titi da ma sauran wasu na'urori waɗanda duk wanda ya ɗan shekaru ko kuma in ce wanda bai saba shiga irin Abuja ba, Lagos, bai san da irin waɗannan na'urori ba, amma ga su shi mai daraja gwamna yana ƙoƙarin kawo su a wannan jiha. A nan ɓangaren kai ka kula da shi wannan aiki ko?
Ai mai daraja gwamna, al'ummar jihar Zamfara kullum haƙurin da zan ba su, su ƙara haƙuri sai jihar Zamfara ta koma kamar Abuja. Domin tarihin jihar Zamfara duk abin da ake kawo na zamani akwai su ko baya, amma da gangan a haƙi kawo ma 'yan jihar Zamfara kasuwaye. Yau jihar Zamfara zan ƙare musu wani albishir wanda ba su san da shi ba. Sun san hilin jirgin da aka ce an ƙare na ƙarya, aka hita aka yi announcement aka ce an gama airport. Ba a yi komai airport ba sai 419, sai damfara, sai sama da hwaɗi. Yau mai daraja gwamna, in Allah ya yarda, nan da shekara kamin 4 tenuwa ta farko, da izinin Allah ɗan jihar Zamfara sai ya shiga cikin jirgi ya tashi zuwa Saudiya, ba sai ya je wata jiha ba. Domin me? Wa'ancan kuɗaɗe kamar yadda biya kuɗaɗen alhazai, ya mai da hankali ne yanzu ya tabbatar da ya samu jihar Zamfara iyafar nata na ƙashin kanta. Maganar tsaro kullum da nake yi, yanzu mai daraja gwamna kowace local government an ɗauki 'yan sa kai, ana nan ana musu training. Kuma 'yan sa kai ba mashaya ba, ba 'yan jagaliya ba, a'a, sai da aka zaɓi gogaggu waɗanda su aikin kawai suke son su yi su taimaki ƙananan hukumomin su. To kaga in aka ce akwai tsaro a jiha, aka ce akwai ilimi a jiha, akwai ɓangaren lahiya a jiha, to ai ni ganin nake gwamna ya ƙara komai. Domin duk duniya in babu tsaro babu abin da zaka iya yi, in babu ilimi babu abin da zaka iya yi. Duk haka shi mai daraja gwamna Addu'ar da nake roƙon mai ga al'umma, kamar yadda suka yi ta addu'a Allah shi kauda musu guba wadda suke cikin ta lokacin, Allah ya kauda musu guba, tsohon gwamnati ya kawo musu alkhairi. To su yadda da alkhairi ne, amma wallahi sai sun yi addu'a.
Sarki Yaƙi, akwai matasan waɗanda suna nan cinjin sun kare makarantu amma ba aiki. Shin nan ko ka kula akwai wani yunƙuri da ita gwamnati ke na?
Ai kamar yadda na gaya maka, ita gwamnati tumbin giwa ce, ta taɓa nan, ta taɓa can, ta taɓa can ne. Idan ta fara taɓa can, kai wanda a can gehe in ka ga ba taɓa ka ba, in dai ka ga an fara taɓa wani wuri, to ni na tabbata ka in kai haƙuri za a taɓa ka. Matasanmu waɗanda suka gama karatu, akwai tsarin da mai daraja gwamna ke son ya hidda a kansu, waɗanda ya kamata su tafi makarantar gaba. Kai mai daraja gwamna har da matasa zai ɗauka zuwa ƙasar waje su je su yi karatu, masu son karatun likita, masu son karatun ilimi, masu son karatu na kasuwanci. Mai daraja gwamna zai ɗauke su kamar yadda kaga wasu gwamnatoci na yi, suna kai 'yan makaranta ƙasar waje. Muna nan da kai akwai.
Sarki Yaƙi, a sharukan waɗanda suka gabata, a sharukan da muka ta gabata a kwanakin baya, akwai inda kai bayanin cewa kowane lokaci za ka samu zanta da gwamna, kuma akwai maganganun da kake so ka kai ne domin ƙara inganta ayyukansa. Shin ka samu ganin shi?
Ka san duk abin da nake duniya babu wani mai daraja gwamna bai san da shi ba. Kuma duk abin da nake jihar Zamfara, duk wani babba kusa da a jihar, mutumin da a cikin Kalage ya buga min waya ya ga abin da sarki yaƙi ke yi, balle wanda a cikin city.
To amma yana da kai sarki yaƙi suna ta cewa magagamar da haka, amma har yanzu baka da ma hanyar da zaka zo.
To ai wannan kaji ka ce yan adawa. Ni dan dan adawa yayi magana ban bashi amsa cewar banda kai ko ce maka akai banda hanyar ganin gwamna, ka san labari ne iri na.
To ka samu ne?
A wannan kuma sirri ne na tsakanina da shi, ba sirri ba ne na gidan rediyo. Amma da duk wanda an Najeriya in nace mai yanzu ban ga mai daraja gwamna ba, ya san ƙarya nake misali, domin ya san ni yanzu na wuce matsayin a ce wai ban ga mai daraja gwamna ba.
Na gani na ku zauna ku yi magana.
A'a, dan jarida ka bar wannan, ba mu kai can ba wannan.
Mutanen ƙauyukan ga sarki yaƙi da suka yi ta magana cewa suna ganin maganar ka, suna yabawa, suna jin daɗi akan yadda kake faɗin gaskiya da kuma neman a yi su ma ayyukan gwamnati suka gare su, amma suna yin ƙorafin cewa su kansu suna da ganin ana tituna a cikin Gusau babban birnin jihar Zamfara, amma ƙauyukan su titunan nan ba su kai ba. Sannan kuma maganar ga ta tsaro har yanzu akwai ƙalubale. Shin a nan kana ganin idan suka ga hira taka ba za su ce ka kasa ba na isa musu da sako?
Ba za su ƙaryata ni kuma za su yarda da na isa masa sako. Na farko, mutanen ƙauyuka su ba ta titi suke yi ba, su da ma abin da babban buƙatar su a samu tsaro. To bakin gwargwado cikin kashi 100 an samu tsaro kashi 80, kuma sun yarda da wannan tsari nau. Na biyu, abin da mutanen ƙauyuka ke so su samu ilimi, sun ga yadda ake gyaran makarantun ne a ƙauye da sabbi. Na uku, abin da suke so, matan ba ƙauye na da ciki a ɗauke ta sai an ɗora kan jaki a kawo birni. Yau cikin ƙauyen asibiti yake, za a je a kula da ita, za a bata magani, za a kula da abin da ta haihuwa. Shi in ya samu wa'annan godiya zai yi ga Allah, kuma ya godiya ga mai daraja gwamna. Duk wa'annan tsare-tsare mai daraja gwamna ya san da su, kuma mai daraja gwamna da shirin su.
To abin da zan ce ga matan mai girma gwamna ga Excellency Dr. Huriya Dauda Lawal Dare, alhamdulillahi, kullum jawabi na mata na ji duk taron da muka yi ina cewa yadda zuciyar gwamna take, yadda fuskar gwamna take haka zuciyar shi take, yadda fuskar matar shi take haka zuciyar ta take. To alhamdulillah, yau duniya ina son ta san me yasa naka cewa haka nan. To saboda matan mai girma gwamna, mun yi gwamnoni ga jihar ka, ba mu taɓa ganin jajirtatta ba wadda taka shiga da ice ƙasashe tana samo muna tallafi na abubuwan ci gaba ga mata irin wagga matar Dauda Lawal Dare. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, matan mai girma gwamna ba ta kyaman mutane. Ta tashi cikin jin daɗi da kuɗi wadda ta tashi ƙasar waje, amma yanzu tana cikin Zamfara tamkar wasu ma har suna akwai manyan matan da suka jin baƙin cikin yadda taka sakan ma mata talakawa huska.
To Hajiya Rabi, ba mu da lokaci. Sarki yaƙi, me saƙonka da ƙarshe?
Alhamdulillah.
Wallahi mata da yawa suna yaban matan mai daraja gwamna. Shi yasa ake son in kana mutumin kirki ka zauna da mutumin kirki. To Allah ya kaddare mai daraja gwamna mutumin kirki ne, sai Allah ya bashi mata mutuniyar kirki. Kuma Allah shi ba su zaman lahiya, Allah shi ƙara ba su ikon tausayin al'umma.
To
Amin.
A da ƙarshe ina ƙara kira ga mai daraja gwamna, kullum mai program ina wannan kira. Mutanen karkara suna kira mai daraja gwamna don Allah da Annabi a wa fati na jam'iyyar PDP gindin zama, domin fati yanzu bai da gindin zama. Suna da buƙatar ciyamomi na wat, suna da buƙatar ciyamomi na local government, suna da buƙatar ciyaman na jiha, ba kwamitin ba, domin kwamitin baya kai ga talakan ƙauye.
Ina ƙara kira ga mai daraja gwamna, wa'annan mutane kawai ke sa in yi ba kawai da ƙarshe har yanzu a yi haƙuri. A jihar Zamfara waɗanda suka wahala da mai daraja gwamna yawa gare su. Idan Allah ya kaddari yau ka samu mukami, kakka kama yawo ofis ofis wurin lauyoyi kana kira a duba maka wai wani tsari ya yadda ka riƙe mukami biyu, ka riƙe mukami biyu, kai kaɗai ka zaɓi gwamna, ya za ka riƙe mukami biyu? Su waɗanda ke bin mai daraja gwamna su ba mutane ba ne? Ba ka riƙe mukami biyu, mukami guda za ka riƙe kamar guda, kuma ya zama dole, ya zama wajibi.